Bismillahirrahmanirrahim. Daren baƙin ciki. Babi na 11. Don Allah ku sanar da ni menene ya faru? Inna Kubura ta fara magana cikin tashin hankali da damuwa. Sharri ne aka laƙa wa ɗiyar 'yar uwata Dijatu, shi ne ta hau ta zauna a kai. Mahaifiyar Musa, Inna Zuwaira, katse ta ta yi cikin sauri. Sharri ko gaskiya? Da bai faru ba ai da ba za a faɗa ba. Kuma wallahi ba zan yadda a liƙa wa ɗana ba ehe. Ya ƙara shiga ruɗu yana kallon su cikin fargaba. Yanzu ya fara ƙoƙarin gano wani abu ne ke shirin faruwa ga aurensa, domin dai ya san mahaifiyarsa tana goyon bayan aurensa da Dijatu 100%. Duk wani da ya shafe shi ma yana farin ciki da haka. Amma ganin yadda take gumi ya san wani abu mummuna na shirin faruwa. Amma mene ne shi? Ita ce tambayar da ya yi wa kansa, amma ya kasa ƙara cewa komai a fili. Ɗaya daga cikin matan ƙannen babansa kuma kishiya ga Inna Kubura ce ta yi ƙoƙarin yin magana domin fitar da shi daga duhu. Labari ne ya karaɗe gari a kan cewa an farma Dijatu daren jiya, domin a jigace aka mayar da ita gida. Musa ya kalle ta cikin tashin hankali, yana rawa da bakinsa, ya fara magana cikin damuwa. In ji wa Baba? Wallahi ƙarya ne. Ƙarya da sharri ne kam Musa. Abin da nake ƙoƙarin nusar da mahaifiyarka kenan, amma ta kasa ganewa. Don Allah kar ka yarda da wannan maganar, Inna Kubura ta faɗa cikin tashin hankali. Mahaifiyar Musa ta amshe, mene ne abin rashin yarda a ciki Kubura? Don dai Musa ba ke kika haife shi ba shi ya sanya kike son ƙaƙaba masa masifa. Ai ke ma kin san, da 'ya'yan ɗakinki ne ba za ki yarda a manna musu ba. To dai wallahi ɗana ma sam. Musa ya kalli mahaifiyarsa, bakinsa yana rawa yana magana. Inna don Allah, ta dakatar da shi da sauri. Kai kar ka min wani zancen banza. Ai mahaifinka ya kusa dawowa, wallahi ba zan yadda ba. Ta faɗa tana kaɗa kai ta nufi hanyar sashinta. Ta bar su a nan cikin tashin hankali. Inna Kubura ta yi kamar za ta yi magana amma ta kasa. Sai ta wuce ɓangarenta ita ma cikin tsananin tashin hankali ita ma. Musa ya yi duru-duru.
Cikin damuwa ya kalli matan gidansu da ke kallo, sai kawai ya nufi hanyar fita waje cikin rawar jiki. A ɓangaren Inna Kubura ɗaki ta shige ta fashe da kuka mai ciwo. Tabbas ta san babu sharri a maganar da aka faɗa mata, amma ta yaya za ta yadda da hakan ga ɗiyar 'yar uwarta? Ina ma tana da ikon fita ta je ta ji mai ya faru daga bakinta, sai dai babu yanda za ta yi ta fita ba tare da izinin mijinta ba, wanda daga shi har sauran 'yan uwansa suka tafi maƙotan garinsu cin kasuwa, kuma ba sa dawowa sai gabanin magariba. Tausayin 'yar uwarta ya shige ta, ta san halin Abula ba ta fiye damuwa da lamarin Dijatu ba, yanzu haka Dijatu tana can cikin damuwa da baƙin ciki, shin wane ne ya keta haddin ɗiyar 'yar uwarta? Wannan amsa babu mai ba ta ita, don haka kuka kawai take yi wiwi. Musa kuwa yana fita kai tsaye majalisar su ta matasa ya nufa, wacce suke zama ƙarƙashin wata bishiyar durumi, musamman yanzu da yamma. Tun da ya doshi gurin ya ga ana kallonsa ana magana ƙasa-ƙasa, sai yanzu ne ya gano dalilin kallonsa na ɗazu. Ya ƙarasa a fusace ya zauna yana huci. Ɗaya daga cikin abokansa ya taɓa shi yana faɗin, "Yaya dai, abokina ko ka ji labarin abin da ya faru ne?" A fusace Musa ya kai masa duka a hancinsa. Abokin nasa ya riƙe hanci cikin tsananin mamaki yana kallonsa. Sauran abokan nasa su ma kama kallonsa cikin mamaki suka yi. Haba Musa mai na yi, daga faɗin gaskiya? Abokin da ya daka ya faɗi haka yana huci. Musa ya kalle shi a fusace yana magana. Ya kamata ka iya bakinka, idan ba haka ba wallahi yau sai na lahanta ka. Musa ya faɗi a kuɓule. Ba ni za ka lahanta ba, wanda ya aikata mata mummunan aikin ya kamata ka je ka lahanta shi. Kafin ya gama maganar Musa ya tashi ya cakume shi suka kama faɗa. Nan da nan wuri ya kacame, da ƙyar dai aka samu aka raba su, amma Musa ya ƙi haƙura. Dijatu kam kusan Haka ta kwashe yinin ranar cikin tsananin baƙin ciki da damuwa, duk da lokaci zuwa lokaci mahaifiyarta kan miƙa mata jiƙo ta sha na magunguna da ta kasa gane ko na mene ne, amma ta tabbatar lallai akwai magani a cikinsu na abin da yake damunta. Bayan sallar magariba ne mahaifiyarta ta samu shigowa cikin ɗakin ta zauna. Ta shimfiɗa tabarmar karauni ta fara ƙoƙarin yin sallah. Sai a lokacin Dijatu ta tuna ashe fa yau gaba ɗaya ba ta yi sallah ba. Wato yau za ta yi sallah irin ta mahaifiyarta kenan. Daga azahar har la'asar har magariba. Sai ta yunƙura za ta miƙe. A lokacin ne mahaifiyarta da ke ƙoƙarin tayar da sallah ta kalle ta cikin sauri gami da yi mata magana. "Ina za ki je? Mai kike so a kawo miki?" Ta tambaya ba tare da ta kalle ta ba. Cikin damuwa Dijatu ta yi magana. "Inna, zan je na yo alwala na yi sallah ne." Cikin sauri ta gyaɗa kai gami da faɗin, "A'a, ba zai yiwu ki fita ba, domin babanki ya ce kar ki fita. Bari Lukman ya kawo miki ruwa a buta da mazubi sai ki yi alwalar a nan." Kafin ta kai ga ba ta amsa mahaifiyarta ta fice daga cikin ɗakin da gaggawa. Ta yi jim a gefen gado cikin tsananin mamaki. Shi kenan yanzu ita ta daina fita ko'ina kenan? Shigowar mahaifiyarta ya sanya ta kallon inda take. Sai ga ta nan tare da Lukman. A lokacin ne ta tayar da sallah. Lukman kuma ya nufi Dijatu da ke zaune a gefen gado ya miƙa mata butar da wata babbar roba. Ta amsa ta ƙara matsowa gaba, tana shirin fara alwalar. Sai dai tambayar da Lukman ya yi mata ta sanya ta cikin tsananin tashin hankali da rasa mai za ta ce masa. "Wai wani abu ne ya same ki, Dijatu? Na ga yau ko tsakar gida ba ki fita ba, kuma Baba yana ta hana mu zuwa ko'ina mu ma yau. Mai yake faruwa ne?" Ta yi jim ta rasa mai ya kamata ta sanar da shi, har zuwa lokacin da ya ƙara wata tambayar. "Ki sanar da ni mana, na gan ku ku duka cikin damuwa. Kin san fa ni ba ƙaramin yaro ba ne, ya kamata a sanar da ni." Inna Abula ta katse sallar da take yi cikin gaggawa tana faɗin "Assalamu alaikum." Sannan ta waiga ga Lukman kai tsaye tana magana. "Ka cika surutu wallahi kai dai, don Allah wuce ka ba mu guri." Lukman ya kalli mahaifiyarsa da sauri kamar zai ƙara cewa wani abu sai kuma ya fasa ya juya da gaggawa ya bar ɗakin. Inna Abula ta kalli Dijatu ba tare da ta ƙara cewa komai ba, ta tayar da sallarta. Dijatu ta yi kurum cikin tsananin tashin hankali. Sai hawaye ya zubo daga idonta. Anya abin da suke ƙoƙarin ɓoyewa bai gama baza gari ba? Idan har ɗan uwanta zai tsare ta da tambayar mai ya same ta, mai kuma na waje za su ce? Sai dai duk da tana cikin tsananin damuwa da ruɗewa, ta ƙarfafa zuciyarta gurin ganin ta yi alwalar. Jikinta ya ɗan fara yin ƙwari, don haka ta miƙe ta fara ƙoƙarin gabatar da sallarta cikin natsuwa. Innarta ta riga ta fara tayar da sallah, don haka ta riga ta idarwa, ko ma ba ta riga ta ba dole za ta riga ta idarwa, domin yanayin sallar da innarta ke yi irin sallah ce ta gado iyaye da kakanni, ana yin ta cikin tsananin sauri da gaggawa. Tana cikin sallar ta ji shigowar Inna Kubura cikin ɗakin, da muryarta ta gane gurin yin sallama. Inna Abula ta amsa gami da miƙa mata wata tabarma da ke gefe a kafe, tana faɗin ke ce tafe cikin daren nan Yaya Kubura? Sannu da zuwa. Cikin kaguwa Inna Kubura ta amsa ta ɗora da cewar, "Ina Dijatu Abula?" Inna Abula ta nuna Dijatu da ke sallah kasancewar ɗakin babu haske sosai, sai na fitilar aci-balbal wanda kuma ya shigo ba lallai ya ga wanda ke ciki ba, sai idonsa ya saba da ɗakin. Inna Kubura ta kalli Dijatu da ke sallah cikin sauri, sannan ta kalli 'yar uwarta. "Na sani, ashe duk abin da ake faɗa ƙarya ne da sharri. Ga yarinya lafiyar ta ƙalau har tana ƙoƙarin yin sallah." Cikin damuwa Inna Abula ta yi magana. "Me ake cewa ne yaya?" Cikin rawar baki ta fara magana. "Ɗazu yarinyar gidanmu Ummita ta fita wasa ta dawo mana da mugun labari wai an kai wa Dijatu farmaki cikin daren jiya a wajen gaɗa. An dawo da ita gida ranga-ranga." Kafin ki ce mene wannan magana ta gama zagaye gida. Sai ga Zuwaira ta fara yaɗa magana a tsakar gida. Tun ban fahimci abin da ke faruwa ba har ta fito da maganar fili. Ashe duk sharrin mahassada ne. Ai kuwa wallahi sai na ci uban yarinyar nan Ummita. Inna Abula ta yi shiru cikin damuwa ta kasa magana, sai hawaye da ya zubo daga idonta. Inna Kubura ta kalle ta cikin mamakin jin bata ce komai ba, duk da ta san ba za ta ce ɗin ba. Amma ganin yadda take hawaye ya ba ta tsoro.
Cikin tashin hankali ta ci gaba da magana. Yaya kike hawaye Abula? Don Allah kar ki tabbatar min abin da ya faru gaske ne. Idan hakan ya kasance ina cikin tashin hankali, domin tun ɗazu da abin nan ya faru na kasa samun natsuwa. Mai gidan na shigowa ko hutawa bai yi ba na ce masa don Allah ya taimaka ya bani izini, zan zo ba kya jin daɗi. Shi ne fa ya ce na zo, ki sanar da ni mai ya faru Abula. Kawai sai Inna Abula ta fashe da kuka ta kasa cewa komai. Dijatu da ke sallah da ƙyar ta idar da sallah ta zauna jim cikin tashin hankali, tana sauraron kukan mahaifiyarta. Inna Kubra ta kalle ta cikin damuwa sai ta matsa kusa da ita. Ganin Inna Abula ta kasa magana sai kuka ta fara yi mata tambayoyi. Dijatu, sanar da ni mai ya faru don Allah kar ki tabbatar min da abin da aka faɗa gaskiya ne. Don Allah ki yi haƙuri Dijatu. Kawai sai Dijatun ma ta fashe da kuka. Wannan ne ya tabbatar mata da lalle abin da aka faɗa babu ƙarya. Ita ma sai kawai ta fara kukan. Cikin damuwa, gaba ɗaya ɗakin ya ruɗe da kuka babu mai lallashin wani. Lami da ke laɓe daga waje ce ta shigo ɗakin domin tana jin duk abin da ya faru, kuma ta yi matuƙar jin daɗi. Daman tun da ta ga shigowar Inna Kubra tana kwasar tuwo ta san lallai labarin Dijatu ya fita gari, domin ta ganta cikin kiɗima, da ƙyar suka iya gaisawa. Subhanallahi, mai ke faruwa ne nake jin kuka tun daga waje Yaya Abula? Tana shigowa ɗakin take magana. Gaba ɗaya suka ɗaga ido suka kalle ta cikin tsananin mamaki, sai suka haɗiye kukansu lokaci guda suna kallon ta. Inna Abula ce ta yi ƙoƙarin yin magana cikin fargaba. Babu komai Lami, je ki ci gaba da aikinki. Lami ta taɓa baki gami da faɗin to Allah ya kyauta. Amma na ga mutane suna kuka kuma a ce babu komai ko dai mutuwa ce aka yi. Inna Kubra ta fusata tana magana. Haba Lami, an ce miki babu komai, menene kuma na damun mu ne? Allah ya ba ku haƙuri, daga magana sai cibi ya zama ƙari. Ta gyara tsayuwa tana ci gaba da magana. An gama abinci yaya ki fito mu ci, Yaya Kubra a zubo miki ne? Cikin sauri Inna Kubra ta amsa da a'a na gode. Inna Abula kuma cewa ta yi je ki ki fara ci ga ni nan zuwa. Ta amsa da to ta juya ta nufi hanyar fita. Sai kuma ta waigo cikin damuwa, ab na manta Dijatu yanzu yara za su shigo miki da naki. Tana faɗin haka ta juya ta fice. Dijatu ta ji wani iri bambarankwai. Yau ita ce ake cewa za a kawo wa abinci? Abincin da idan ba ta je ta ɗauka ba haka nan za a bar shi ko kwana zai yi a buɗe? Inna Kubra kuma tsaki ta ja gami da faɗin, munafukar banza munafukar wofi. Duk abin da kike yi wa farin ciki bai wuce ya faɗa kanki ba. Sannan ta waiga ga Inna Abula da ke goge ido ta ci gaba da magana. Abula, yanzu yaya za mu yi da wannan lamari? Na tabbatar kafin wayewar gari labarin nan ya cika gari. Ina tsoron abin da zai je ya zo. Inna Abula ta goge idonta ta kasa cewa komai, sai gyaɗa kai kawai da take yi. Inna Kubra ta fara kufula tana magana. Abula, lokacin shiru da kunya fa ya wuce. Ki buɗe baki ki yi magana, dole mu samar wa kanmu mafita, domin dai kin san illar da abin nan zai yi wa iyalinmu ko? Inna Abula ta yi magana karo na farko cikin damuwa. Yaya ni fa ban san ya za a yi ba sai abin da malam ya faɗa kawai. Inna Kubra ta bi ta da kallo kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ta miƙe tana faɗin bari na yi gaggawa na koma gidan.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.